Tun bayan samun 'yancin kai, Najeriya ta rasa wasu daga cikin shugabannin da suka jagorance ta. Wasu daga cikin waɗannan shugabanni dai sun rasu ne sakamakon ciwo ko rashin lafiya, yayin da wasu kuma kashe su aka yi. Shugabannin Najeriya da suka rasu. Shugaba na baya-bayan nan da ya rasu shine Muhammadu Buhari, wanda ya rasu a birnin London, a cewar rahoton jaridar Punch. Akwai shugabannin Najeriya guda takwas da suka riga mu gidan gaskiya tun bayan samun 'yancin kai. Ga jerinsu kamar haka. Na farkonsu shine Abubakar Tafawa Balewa. Abubakar Tafawa Balewa shine firaminista na farko a Najeriya bayan samun 'yancin kai. Ya yi wa'adin mulki daga shekarar 1957 zuwa shekarar 1966, lokacin da aka yi juyin mulki na farko a Najeriya, inda aka sace shi sannan aka kashe shi. A lokacin mulkinsa, Abubakar Tafawa Balewa ya taka muhimmiyar rawa wajen kafa Ƙungiyar Haɗin Kan Afirka (OAU), kuma ya yi kakkausar suka kan kisan gillar Sharpeville da ya faru a Afirka ta Kudu. Na biyunsu shine Aguiyi Ironsi. GTU Aguiyi Ironsi shine shugaban soja na farko a Najeriya bayan kifar da gwamnatin farar hula a ƙarƙashin Tafawa Balewa a ranar 15 ga watan Janairun shekarar 1966. Bayan watanni 6 da hawansa mulki, an kifar da shi a wani juyin mulki na ramuwar gayya a ranar 29 ga watan Yulin shekarar 1966. An dai kashe shi ne ta hannun wasu sojoji daga arewacin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Murtala Ramat Muhammad. Yayin wata hira da jaridar Daily Trust, dogarinsa Sani Bello ya bayyana cewa an kai tsohon shugaban ne cikin daji sannan aka harbe shi. Na uku daga cikinsu shine Murtala Ramat Muhammad. Murtala Ramat Muhammad ya rasu ne yana da shekaru 37 a duniya tare da dogarinsa Laftanar Akintunde Akinsehinwa a cikin baƙar motarsa Mercedes-Benz a ranar 13 ga watan Fabrairun shekarar 1976. Motar tasa ta faɗa tarko ne a hanyarsa ta zuwa ofishinsa da ke Dodan Barrack a Legas. Janar Murtala Muhammad ya hau mulki a ranar 29 ga watan Yulin shekarar 1975 bayan kifar da Janar Yakubu Gowon, wanda a lokacin yake halartar taron koli na OAU a birnin Kampala na ƙasar Uganda. Na huɗunsu shine Janar Sani Abacha. A ranar Litinin 8 ga watan Yunin shekarar 1998, Sani Abacha ya rasu a fadar shugaban ƙasa ta Aso Rock da ke Abuja. An binne shi a ranar da ya mutu bisa ƙa'idar Musulunci ba tare da an yi binciken gawa ba, lamarin da ya haifar da jita-jitar cewa wataƙila guba aka sanya masa. Bayan rasuwarsa, Janar Abdulsalami Abubakar ya zama shugaban ƙasa, inda bai daɗe ba ya miƙa mulki a hannun farar hula. Na biyar ɗinsu shine Umaru Musa 'Yar'aduwa. Umaru Musa 'Yar'aduwa ya zama zaɓaɓɓen shugaban ƙasa daga shekarar 2007 zuwa watan Mayun shekarar 2010 lokacin da ya rasu. Ya lashe zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a ranar 21 ga watan Afrilun shekarar 2007, kuma aka rantsar da shi a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2007. Kafin rasuwarsa, Umaru Musa 'Yar'aduwa ya yi fama da rashin lafiya a ƙasashen Saudiyya da Jamus. Na shidansu shine Shehu Shagari. Tsohon shugaban ƙasa Alhaji Shehu Usman Aliyu Shagari ya rasu a ranar Juma'a 28 ga watan Disamban shekarar 2018. Ya rasu dai a asibitin ƙasa da ke Abuja, yana da shekaru 93 a duniya. An dai haife shi a ranar 25 ga watan Fabrairun shekarar 1925. Shehu Shagari ya jagoranci Najeriya a jamhuriya ta biyu daga shekarar 1979 zuwa shekarar 1983 bayan da Janar Olusegun Obasanjo ya miƙa mulki ga farar hula. Na bakwai shine Ernest Shonekan. Chief Ernest Shonekan, wanda ya shugabanci gwamnatin riƙon ƙwarya ta ƙasa da ta biyo bayan gwamnatin soja ta Janar Ibrahim Badamasi Babangida, ya rasu a safiyar Talata. Ya rasu a Legas yana da shekaru 85 a duniya a asibitin Evercare da ke Lekki bayan doguwar rashin lafiya. Majiyoyi sun ce an kwantar da shi a asibitin ne fiye da watanni 2 kafin rasuwarsa. Ya shugabanci Najeriya daga ranar 26 ga watan Agusta zuwa ranar 17 ga watan Nuwamban shekarar 1993 kafin a kifar da shi ta hanyar juyin mulki ƙarƙashin marigayi Janar Sani Abacha. Jaridar Daily Trust ta ce iyalansa sun tabbatar da rasuwarsa tare da cewa ya rasu ne sakamakon rashin lafiya. Na takwas shine Janaral Muhammadu Buhari. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rasu a ranar Lahadi 13 ga watan Yunin shekarar 2025 a wani asibiti da ke birnin London. Mai magana da yawun bakinsa Garba Shehu ya tabbatar da rasuwarsa a cikin wata sanarwa da ya fitar a shafinsa na X. Muhammadu Buhari ya rasu ne bayan ya yi fama da jinyar rashin lafiya wacce ba a bayyana ko wace.
Iri ba ce. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.